Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Min Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Intisar take hira da masoyinta Imam. A gefe guda kuma tare da abokinta Abdul, inda suke hirar su cike da nishaɗi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A Kaduna, Aiman tunda abokinsa Abdul ya bar ƙasar sai ya sake zama wani so silent da shi. Ba ruwansa da kowa balle ya shiga harkar kowa. Yau zaman ɗakin nasa duk ya ishe shi, don haka ya ɗauki makullin mota ya je gidan sa Abdul ya kunna kallo a ɗakinsa, don shi ne mai tara kasusuwa kala-kala, ko ya samu na kallo ya rage kewar da ke damunsa yau. Ya shawo kwanar gidan sa Abdul ɗin kenan ya hango wata farar yarinya tana tafiya cikin nutsuwa da sunkuyar da kai kasa tamkar tana tsoron taka kasa. Ko ba ta so a kalli fuskar ta ne oho. Bai san sanda ya sha gabanta da motar ba, ya fita cikin sauri ya mata sallama cike da nutsuwa. Jin an yi mata sallama cikin murya mai cike da nutsuwa da kamun kai ya sa ta tsayawa, amma dai bata jiyo ba. A fili ya furta, hakan ma na gode sosai malama. Na Allah ko zan iya jin sunan malamar? Ta jima bata ce ƙala ba har ya ɗauka ko kurma ce. Yana tunanin yadda zai yi mata magana da kurmanci sai ya ji ta amsa sallamar. Ta ce me zai hana idan buƙatar hakan ta taso? Ya salam, bai taɓa jin murya mai zaƙin tata ba tun da yake. Duk da akwai tarin 'yan matan da ke da fifi gun kawo mishi ta yin soyayyarsu, amma bai taɓa jin mai irin wannan sassanyen murya ba. Ina godiya, amma na ga kamar kina sauri ko? Me zai hana ki ban lambar ki, idan kika koma gida sai mu yi waya. Sosai take jin ta nutsu da gayen, lokaci guda ta fahimci yana da kirki da halin girma. Na haka bata damu ba. Ta bashi lambar ta. Za ta wuce ya ce sunan fa. Murmushi ta ce malama ne kawai sunan. Shi ma taya ta murmusawa yana jin ta ƙara burge shi sosai. Yana tsaye yana kallon ta har ta shige wani gida da ke cikin unguwar. Baki ɗaya sai ya manta abin da zai yi a lokacin, kawai sai ya koma cikin motarsa ya juya ya koma gida ya shige ɗakinsa. Yana jin farin ciki mai matuƙar yawa yana zagaye ilahirin jikinsa. Wayar sai ya ɗauko ya tsira ma sunan ido yana kare ma lambar kallo, yana jin tamkar ita yake kallo. Cike da shauki yake furta, hakika na yi gamo da abar begen zuciyata, abar neman zuciyata. Malama ya ja sunan cike da farin ciki. Ya jima yana kallon lambar yana hasko kyawun mai lambar. Kafin ya ga dacewar kilan lambar, duk bugu ɗaya tare da zuciyarsa take buga, ji yake tamkar yayi hauka. Jin har ya zuwa yanzu bata ɗauki lambar ba. Baki ɗaya ya shiga cikin damuwa kasancewar kiran ya katse kuma ba ɗauka ba. Haka ya ta kiran wayar ba tare da an ɗaga kiran ba. Ƙarshe ya ɗauki makullin motarsa da nufin komawa gidan da ya ga ta shiga, kawai ya sa a kira mishi ita. Har ya tada motar ya ji wayarsa na ƙara. Dubawar da zai yi yana tsaki ya ga ashe ita ce ke kiran nasa. Har kirma yake yi don murna, yana son ya ɗaga kiran ya ji muryarta. Ya san bai kamata ba. Sannan a wajensa wulaƙanci ne ya datse mata kiran. Tsabar damuwa sai ya samu kansa da ganin tsawon waƙar ringing tone ɗin nasa. Har ya fara tir da Allah wadai da irin wannan jimawar da ta yi tana ringing kafin ta katse. Yana samu ta katse ya wuf ya bi kiran, amma sai dai user busy ake ce mashi. Kansa ya ɗauki zafi sosai, don haka wata shawara ta zo masa. Nan take ya yi mata transfer ta 5,000 a lambar da take kiransa. Cikin irin muryar ɗazu ta yi sallama tare da cewa don Allah ka yi haƙuri. Na aje wayar ne bana kusa, shi yasa ka kirawo ban ɗauka ba. Sai da ya lumshe idanuwansa ya buɗe don zaƙin muryar ta ya ce, kina magana da Aiman ne wanda kuka rabu ɗazun. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce Allah sarki na gane, kana lafiya? Sosai muryar ta ke tafiya da imaninsa, don haka ya yi luf a cikin motar yana sauraron ta. Ita kuma jin yayi shiru ya sa ta shan jinin jikinta, ta ga kamar ya ji ba daɗi ne da ya ta kira bata ɗaga ba. Na haka ta nisa ta ce mishi dan Allah ka yi haƙuri, da gaske nake ba wasa nake ba. Na ji kamar ranka ya ɓaci ne. Ajiyar zuciya ya sauke.
Tsabar jin daɗin muryarki ne yasa na rasa duk wani kuzari na, hakika na yi farar fita. Domin na samu zankaɗeɗiyar kyawawar mace wacce babu irin ta a faɗin ƙasar nan. Na Allah ki ce min kina maraba da zuwa na gare ki, ko in ce haɗuwar mu don Allah. Ya haɗe hannayensa waje guda tamkar tana ganin shi. Ita ma sai ta samu kanta da jin nutsuwa har da yar dariya mai ƙara bayyanar da kyawunta. Cike da fara'a ya ce, "Na Allah ki taimaki bawan Allah Aiman, ki gaya mishi sunanki please." Cike da jin nishaɗi ta ce, "Suna na Fadila Suleiman, saura kuma me?" Shi ma cikin yar dariya ya ce, "Sauran ki gaya min hanyar da zan bi na shige cikin zuciyarki kai tsaye ba tare da na sha wahala ba." Cikin yar dariya ta ce, "Wane suna na samu kuma bayan Fadilar? Ƙwarai kam ni Fina ya fi min daɗi, amma fa wannan sunan daga ni sai ni kawai zai tasiri. Ban lamunci wani ko wata ya ambace ki da makamancin shi ba." A hankali suka yi ta waya cikin nishaɗi da farin ciki. Ta gefen Fadila na cikin tunanin ko da yaushe ta san kuɗin wayarta za su iya ƙarewa, domin ta yi mamakin yadda har yanzu ba su ƙare ba. Shi kan hankali kwance ta janta da hira cikin wasa da raha. Sai da ya ga dacewar kada ya takura mata da yawa, ya mata sallama ya kashe wayar ransa fes. Ita kuma sai ta yi barka da har suka gama wayar kuɗin ba su ƙare ba. Amma fa tana mamakin yadda ba su ƙare ɗin ba. Ba mamaki sun bata bonus ne. Tana dubawa ta ga message, tana buɗewa ta ga kuɗin da ya tura mata. Murmushi sai tana ambatar Aiman. Tun daga ranar sai wata kyakkyawar soyayya ta shiga tsakaninsu mai matuƙar burgewa a gun duk wanda ya hankalta da lamarinsu. Fadila Suleiman yarinya ce mai matuƙar nutsuwa tare da kamun kai. Ta kasance yarinya a gidan Dr. Suleiman. Ita ce ta farko a gidan, sai sauran ƙannenta maza da mata da wanda suke bi mata. Fadila ta gama karatun secondary school, tana zaune a gida zaman jiran jarabawa don ta ci gaba. Sai dai duk da haka tana da tarin ilimin addini sosai a kanta. Sunan mahaifiyarta Shamsiya, suna zaune a cikin rufin asiri. Babu abin da ya gagare su a rayuwarsu daga ci har sha, balle sutura. Tsabar nutsuwar Fadila ya sa kwata-kwata ba kowa ya san da ita ba, ko a cikin anguwar tasu. Don ba ta zuwa ko ina daga Islamiyya sai boko. Akasarin sauran ƙannenta da kowa ya san su a cikin unguwar. Bata taɓa yin saurayi ba tunda take, sai wannan karan da ta haɗu da Aiman. Duk wanda ya kula ta ba ta kula shi, don a cewar ta bata yarda da sakarcin soyayyar nan ta zamani ba. Ita ba aure za ta yi ba, hakan yasa take ta mamakin yadda ta amince da Aiman daga haɗuwarsu lokaci guda. Sai dai idan ta natsu sai ta gane cewar Aiman ya sha bamban da sauran samarin wannan zamanin. Domin a 'yan kwanakin da suka yi tare ta gane shi ɗin na daban ne a cikin mutane, ko ta ce samarin wannan zamanin. Bata ƙara tsinkewa da lamarinsa ba sai da ta duba a list ɗin da take chatting bata ga nambarsa ba. Don haka ta tambaye sa. Murmushi ya ce, "Bana chatting da kowa, ni ina rayuwata ne cikin farin ciki, domin shi ma chatting ɗin wani lokacin ina ji a jikina yana da haɗari." Ta jinjina hakan ta sallama masa sosai kan wannan tsari, ko ta ce ra'ayi nashi. A hankali ta fahimci bayan rashin harkar midiya ma rayuwarsa da mutane abar burgewa ce sosai. Domin ya sha zuwa hira gunta, suna cikin hira abokansa da 'yan uwansa za su dinga matsa masa da kira. Haka zai ta amsa kiran ba tare da nuna ƙosa ko gazawa ba. Wasu ma idan sun kira tana jin tashin masifarsu na faɗan da suke masa kan sun nemi abu a gunsa ko mahaifinsa bai yi musu ba. Intisar na zaune gaban yayanta Yusuf, ta dage sai tambayoyi take masa akan Imam. Shi abun ma yanzu ya daina bashi mamaki ko al'ajabi a lamarin nasu. Sai dai ya fatan shirya kawai daga abin da ke damun su. Ba ma kamar Imam yana babba yana yada girmansa kan karamar yarinya kamar Intisar mai shekaru 18 a duniya. Intisar ganin yayi shiru ya ƙyale ta, sai ta zumbura ƙaramin bakinta za ta yi mishi kuka. Irin shagwabar da ta saba duk sanda ta ga dama. Ya kuwa zare mata ido ya nuna mata ƙofar fita daga ɗakin. Ya ce, "Maza ki wuce ki bani waje kafin na ɓaɓɓalla ki. Haka kawai sai ki zauna don rashin kunya ki dame ni da maganar saurayinki." Ita kam zuwa yanzu ta fashe da kuka ta shige ɗakin kakarsu da ke zaune cikin gidan. Kasancewar kakar tana masifar santa yasa babu wanda ya sai ya taɓa ta a cikin gidan ya zauna lafiya. Hakan sai ya ba Intisar ɗin damar sarkancewa a gidan. Tana iya tsokanar kowa ta ruga ɗakin kakar tasu tana kukan shagwaɓa. Ita kuma yanzu za ta fito cikin masifa da sababi. Wai wane?
Wawan ne ya taɓa mata jika a cikin gidan nan yau. Hatta mamasu kaka ba ta ragawa kan lamarin Intisar, yanzu za ta fara cewa a gwada mata iko kan jikarta tunda an sa mata ido, tunda ita daga sama ta faɗo. Shi kanshi baban bai tsira ba, in dai lamarin kaka da Intisar ne, kame kansa yake kar ya shafe shi. Imam ba ƙaramin so take masa ba, domin ta fahimci yadda jikarta take son sa yasa ita ma kakar take son Imam. Sai dai haka kawai ba ta son ta ji jikarta ta yi magana Abdul wai abokinta. Ita kan bata ji ya kwanta mata rai ba, don haka ne ma ta ji daɗi sanda ya zo gidan. Aka ce ta je bici gaisuwar mutuwa, dan tun lokacin ta yi masa iyaka da jikarta. Tana shiga ɗakin kuwa kaka ta zaburo kamar za ta faɗo daga kan gadonta, tana cewa uban waye saka ki kuka? Eh, ai sai Intisar ta sake wage baki tana rusa kuka. Abin tana sake kuka kamar za ta suma. Yusuf jin ta tarkato mata kaka ya sa shi saurin ficewa daga gidan baki ɗaya. Kaka ta fita tana masifa ne Abdul ya kira ta. Cikin sauri ta share hawayen ƙaryarta ta ɗaga kiran cikin muryar farin ciki da walwala. Hakan sai ya ƙara tunzura Abdul ɗin a cikin matuƙar ƙaunarta sosai, ya aminta da ita ma tana son sa. Dan ya lura yanzu ba sa maganganun da suke ita da Imam ɗin a banzan wannan group ɗin da kowa ya dara. Sai ya ƙara yarda cewa soyayyarsa ce ta sa ta daina kula Imam ɗin baki ɗaya yanzu, domin ta daina mishi maganarsa ba kamar kwanakin baya ba da maganar ta guda kenan Imam. Cike da tabbatarwa ya ce mata, Intisar, kin san yadda kike da matsayi a gona kuwa? Ita ma cikin dariyar tsokanarsa ta ce, ni kuwa na sani, domin kai ma ka san matsayinka na daban ne gona. Alfarmarka gare ni ta musamman ce, Abdul. Banda rawar farin ciki babu abin da Abdul ke yi. Ya sani dama Intisar na son sa, tana ƙaunarsa, dole ne ya ƙara kambama ƙaunarsa da ita. Kasancewar yau babban yayan su Intisar ke aure, ya sa Intisar shagali na murnar auren, wanda ta ci kwalliya ta dinga ɗaukar hotuna tana ɗora a status ɗinta, wasu kuma ta tura ma Imam. Sosai yake zuzuta kwalliyar tata yana cewa duk wanda ya kallon masa ita bai yafe ba. Suna chatting ya ga yadda suke ta hotuna da 'yan uwanta, sai abin ya burge shi. Ya ji ina ma a ce ranar aurensa da Intisar ne ake wannan shagalin hotuna. Abu guda ke bashi mamaki shine Intisar bata taba tura mishi hotonta ba, sai dai ya gani a status ya ɗauka. Ko tambayar ta yi bata taba nuna mishi za ta bashi ko ba za ta bashi ba. To wai me hakan yake nufi? Wata soyayya ce mai ratsa zukata ta shiga tsakanin Aiman da Fadila. Sosai kowanne ke kula da motsin dan uwansa yanda ya kamata. Fadila na da matuƙar kishi sosai akan Aiman yanda ba zai misaltu ba. Tsabar yanda take masa yasa san bata jin za ta iya yafe masa ko yafe ma duk yarinyar da ta kasance da sunan soyayya. Yanda bata kula kowa haka take farin ciki da baya kula kowa. A ɓangaren Aiman shi ma ya riga ya sallama Fadila matsayin matarsa da zai aura. Don haka ya ma iyayensa magana ya samu matar aure. Sosai suka yi farin ciki kasancewar shine ɗansu guda kawai da suka mallaka namiji, sai kuwa ƙanwarsa Badiya. Su kaɗai ne Allah ya ba su a tsawon rayuwarsu. Cikin kankanin lokaci iyaye suka shiga cikin lamarin, aka saka ranar aure nan da wata 8 masu zuwa. Farin ciki gun masoyan baya misaltuwa. Cike da doki ya kira babban aminin shi Abdul. Suka yi ta farin ciki tare kamar su fasa wayoyin don murna. Abdul ne ya ce, anya kuwa Aiman ba tare za a haɗa namu da na bikin ba, kaga saura wata 2 na da gida, kuma zaɓintawa ita ma tana sona ina son ta, kaga sai a haɗe auren namu lokaci guda kawai mutumina. Sun jima suna labarin 'yan matan nasu sosai, kowa na koda tashi budurwar yadda ya kamata. Da daddare ne Abdul ya ji ya kamata ya kira Intisar ɗin ya gaya mata maganar auren abokinsa. Daga nan sai su ma su yanke shawara haɗa nasu auren da na Aiman ɗin. Sai dai wayar ta a kashe take, haka ba ta online. Dole ya haƙura ya ƙyale ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Aliyu nake cewa a yi saurare lafiya.